الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna 25 ga watan Rajab, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan biyu shekara 2023 da huɗu, a wannan masallaci na Abu Ubaida wanda aka fi sanin shi da masallacin Malam Khamis Almisiri da ke nan Bypass, inda muke gabatar da karatu cikin littafin wato Al'alaƙatu baina tashayyu'i wa tasawufi ardun wa naqarun, wanda suke da littafi a hannunsu a shafi na 27. Wannan shine majalisi na 10 daidai. Idan an duba za a ga inda malin yake cewa fi ma ya ta'allaku bi naqli an-nusus ammatan, cikin abin da yake yana da ta'alluki da naqalo nassoshi ga baki ɗaya. Malam ya ce inda liktisari, lokacin da zan taƙaita ala zikiri juz'in min al-ayatil karima, akan wani juz'i na aya, fa inni ushiru ila dalika bi qawli, zan yi nuni zuwa ga wannan da faɗata, shine wato zan ce min al-ayati. In ya kawo a min al-aya sai ya kawo wannan daraja ɗin guda uku, to yana nuna maka cewa ayar ba dukan ya kawo ta ba, ya yi ishara zuwa ga cewa wani yanki ne na ayar, ba dukanta ba. Wadalika, wannan ya faru mura'atan, saboda kiyaye li maqami kitabillahi karim, saboda matsayin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Iltazamtu, malam ya ce na lizumtawa kaina fi naqli, wajen naqaltu alharfi linnususi, wato wani ɓangare na nassoshi, adamar tasarrufi fiha, rashin yin tasarrufi, ma'ana ba zan canja komai ba, ma ihatatiha bi hadain alqausaini, tare da kewaye ta da wa'annan baka guda biyu, tamassukan bil amanati ilmiya, saboda riƙo da amana ta ainihin wato ilimi. Wato wa idza da'at hajatu, idan buƙata ta kira ni, ila iqhamin, zuwa ga shigar da wani abu, au ziyadati harfin, ko ƙara wani harafi, au kalimatin, ko wata kalma, au jumlatin, ko wata jumla, lil idahi wal bayani, dan fito da abu fili da ƙarin bayani, ila akhiri, har zuwa ƙarshe. Fa aqumu, to zan tsaya ne bi wada idalika, da ɗora wannan baina hadainin qausaini, tsakanin wa'annan bakan guda biyu. Sai ya kawo wannan almuta'arifa alaihi ma, wanda shi ne yake sananne a kansu, fi hada sha'ani, a cikin wannan sha'ani, addallani alal iqhami wa ziyada, wanda zai nuna maka cewa ya shigar da wani abu sannan ya ƙara wani abu. Amma fi naqli bil ma'ana lin nususi, amma wajen naƙaltuwa dangane da ma'anan nassin maganar wani, fa inni tawakhaitu ta'bira, to na yi hasashen wato ta'abiri as-sadiq, wanda yake na gaskiya, addalla, wanda zai nuni ala haqiqatin nususi, akan haƙiƙan nassoshi, wa dalalati hada, abin da nassoshin ke nuni, as-sariha, wanda ya fito fili, duna tahammulin, wato ba tare da ɗaukewa ba, au ta'assufin, ko karkatarwa. Wasaktun nususa bi azwiha, na yi tausiƙin nassoshi da jingina ta ila masadirha, Zuwa ga tushenta, ma'a dhikri raqamil juz'i was safaha, tare da ambatan wato namba na juz'i da kuma safaha. Ma'ana zai ce a littafi kaza, juz'i na kaza, shafi na kaza. Littaba'ati allati tamattu alaiha, ga bugu wanda na dogara akan shi. Shi yasa maganar da wannan malamin ya ɗauko kwanan nan yake cewa al-Imam Ibn Kasir ya cire a Ali bin Abi Talib, ya ce bai cikin ahlul baiti. Kun gani? So daga baya akwai wanda suka nabbahar da mu, kuma da na kuma na bincika na tabbatar da cewa haka ne. Ita akwai bugu na Ya'u Turasul Arabi da wasu bugu da aka yi na wato ita Albidaya wannan Nihaya ta al-Imam Ibn Kasir. To wannan matsalar ta sa malamai da suka bubbuga wato ita Albidaya wannan Nihaya, sai da suka koma har zuwa ga makhdud, rubutun hannu wanda shi Ibn Kasir ya rubuta da hannun shi. To abin da ke rubuce makhdud na hannu wanda al-Imam Ibn Kasir ya rubuta, an gane cewa fa inna akthar al-ulama'i ala annahum adiya'u wa Ali bin Abi Talib min ahlil baiti. To wannan cewa wa Ali bin Abi Talib laysa min ahlil baiti kuskure ne na masu buga littafin aka samu. Duk wanda ya bincike daga baya, na bincika, akwai nuskoki na Albidaya wan Nihaya da aka samu ba haka bugun yake ba. To shi kuma wannan sai da bai faɗaɗa bincike kan matsalar ba, ga mutum ya faɗa a tafsirin shi guri biyu, Suratul Ahzab da Suratu Shura. Gashi a cikin Albidaya wan Nihaya din inda ya zo tarjaman Sayyidina Ali ya faɗi cewa Ali bin Abi Talib yana daga cikin ahlul baiti. To dan Allah, yanzu idan ka zo ka ce Ibnu Kasir ya cire Sayyidina Ali daga cikin ahlul baiti, dan Allah waye zai zama ahlul baiti kuma? Eh, sannan cewa Ibnu Kasir ya cire Sayyidina Ali daga cikin ahlul baiti, dan Allah ba jingina wa Ibnu Kasir mummunan abu ba ne? Eh, to shine abin da ya faru. To shine malam sai ya ce wa raqamil hadisi, da lambar hadisi. Idan kanat al ahadithu, idan hadisai suka zamanto muraqqama, an musu namba. Wa zakartu ismal kitabi wal babi, zan ambata maka sunan littafi da babi in waje da in an samu, saboda ba kowane littafin hadisi ba ne yake da babi. Kamar Musnad na al-Imam Ahmad bai da babi. Cikin munazarar da muka taɓa yi da wani ɗan Shi'a akan matsalar khilafanci, to da ya ja na ja, sai ya ce wai hadisi yana nan cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Sai na ce masa, a mai lambar hadisin? Sai ya ce wai adiba babi kaza, nan ba na kaza. Na ce to ina ganin kwata-kwata, kuma babban malami ne a Shi'a wallahi, amma wai cikin Musnad na al-Imam Ahmad yake cewa wai a duba babi kaza cikin Musnad. Cewa a duba babi, wannan ya nuna maka kwata-kwata bai ma san littafin Musnad na al-Imam Ahmad. An fahimta yi? To ana samun irin wannan. To akwai littafin da ba shi da babi, sai dai kawai a zubo hadisan, tun da shi ya yi shi ne Musnad, da ya tashi hadisan Abubakar ya fara jerowa, ya yi shi akan al'ashara al-mubashsharu na biljanna farko. To haka yake bi, in ya zo kan sahabi sai ya tattaro hadisansa kaf, da waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba, sai ya sa cikin Musnad na al-Imam Ahmad. To kaga bai da babi, shi yasa malam ya ce in wujida li yashul al-kashfu, saboda yayewa ya sauƙaƙa anha akan ita wannan, fi ayi taba'atin, a cikin kowane maɗaba'a na wannan littafin. Wa in ta'addadat, in ko maɗaba'an ya ta'addadu, tunda ai littafi zaka samu an buga shi amma ba maɗaba'a ɗaya bace ta buga shi, ko kuwa? To shi yasa sai ka samu dole sai ka yi la'akari da wajen ba mutane reference cewa a maɗaba'a ta kaza, a shafi na kaza. To wanda yake da maɗaba'ar irin wannan, in ya koma zai ga cewa shafin da ka faɗa ya yi daidai da daidai. To shine sai yake cewa wa zalika hirsan alal amanati ilmiya, wannan saboda amana ta ilimi. Shi fa wannan fa kun san cewa a tsarin sa ganin yake ma bai ma kamata ɗalibi ya je siyo littattafai bai zama yana da research da bincike.
Saboda tun da dai ga littattafan fiqihu nan kaman dafa duka ne, an riga an gama dafa, kawai ci kawai za a yi. So shi yasa na faɗa na ce musamman 'yan boko kasa zama wawaye, suna girmama abin da ake ce masa reference a gidan ilimi. Ya kamata duk wanda zai yi magana idan yana dakta to ya faɗa musu, ya ce a littafi na kaza, shafi na kaza, babi na kaza. In son samu ne dinga baɗa musu hadda maɗaba'ar da ta buga littafi da shekarar da ta buga littafin. Amma ba zai yi ba mu zo mu bi ka'idar ilimi irin wannan, mu ce maka littafi na kaza, shafi na kaza, maɗaba'a ta kaza, a shekara ta kaza aka buga littafin. Sai kawai wani ya zo saboda ya girme ni, shi ya yi farfara, ni ban yi farfara, sai ka ce kuma wai ni da na ba ka'idar ilimi na kawo na ce ga hujja, wai sai ka ce wani ne ban da kunya kuma. Ka gani? Kaga bai kamata a dinga mai ilimi haka ba. Da wani ya riga ni zuwa duniya ba fa laifina ba ne fa. Kuma inda a ce da riga zuwa duniya shine ma'aunin da ake gane abu kawai daidai ne, to da shi ɗan ya kamata in abu ya zo daga gurin shi, shi ma a karɓa a gane daidai ne, don ya riga kowa zuwa duniya. An lura? Ya riga kowa zuwa duniya. Sannan maganar da ya faɗa ya ce wai ƙanana ne masu mai raddi, na ce ƙanana da wace ma'ana? Idan karatu ne na kwali, akwai waɗanda a duniyar karatun a gaba da shi suke, don shi dakta ne, su profesa ne. Eh? Wasu kuma suna matakin yadda yake dakta, su ma suna wa. To ina maganan kuma yarinta? Kaga maganan yarinta ba ta taso ba. Ka gani? To shine malam sai ya ce wa qata'an, saboda yankewa, li tariqil inkari, ga hanya ta musu, wal kadhibi, da ƙaryatawa, wat tafalluti, da kuma jujjuyawa, alal ladina istahallu al kadhiba, akan waɗanda suka halatta ƙarya, wat tazwiri, da kuma ƙirƙiran ƙaryan, wattakazuhu dinan, suka riƙe su addini. Wanda mun sha ba da hujja cewa cikin littattafan 'yan Shi'a an halatta musu a cikin Usulul Kafi maganan wa bahituhum, ku ƙirƙiran musu ƙarya. Idan kuna ja'in ja da ɗan Shi'a sai ya zama babu wata hanya da zai iya kai ka ƙasa siya ma ƙarya, to an halatta mai ma ƙarya. Maganan wa bahituhum tana nan. Sannan abarastu, na bayyana, bil khatt al aswadi, da wato zane wanda yake a baki, as-samiq, al ahadith an-nabawiyya, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa ba'd al asari, da sashen wasu asarai, tunda naku ku yana da kala, ai za ku gani ai ku sawa'an al-maqbula aw minha aw al-marduda, wacce ake karɓa ko wacce ake mayarwa, wa ba'd al-jumali, da sashen wasu jumloli, wal kalimati, da wasu kalmomi, wal asma, da wasu sunaye. Dhikru ba'd at-tanbihat al-hamma, an basan wasu fadakarwa waɗanda suke su ne kololuwa. Malam ya ce hadal kitab, wannan littafi, risalatun ilmiya, risala ce ta ilimi, taqaddamtu biha, wacce na gabatar da ita a shekara ta 1411. Yanzu muna shekara 1440 da na shekara nawa kenan zuwa yanzu? 1411, 1445, eh 1411, muna dai 1445 yanzu. Shekara nawa? Kun ga shekara 30, 34 ko? Kun ga kenan ashe ya gabata, eh a 1411 da 11, shekara 30 da na da huɗu. Ashe littafin ya girma wasu da yawa a nan lokacin da ya fara takadimi shi ko linaini darajati, don samun matsayi al'alamiya al'aliya a doktora, don samun matsayi na doktora kenan project ne ya fara gabatarwa. Walam yasha illahu ta'ala, amma Allah bai so ba, an yi tuba a buga illa fi hadal amsi a shekara ta 1429 sana aka buga littafin. Ai ba'ada, bayan shekara 18 kenan, aman ko taqriban min tarihi ta'alifi, kusan tarihin lokacin da ya fara wallafa littafin. Wa fi hadhihi al-fatara, a wannan fatara ne, wannan lokacin ne, khada al-kitabu limazidin min al-ina, littafin ya samu ƙarin kulawa, Min dalika, daga wannan ne, zittu fi unwanil kitabi, sai na ƙara a unwanin littafin jumlatan jumla wanda na sami ardun wa naqadun. Kenan da sunan littafin al'alaƙatu bayna tashayyu'i wa tasawufi ko daga baya sai ya ƙara ardun wa naqadun. Im'anan, saboda me? Wato faɗaɗa kallo, fi dalalati, wajen nuni, ala muhtawal kitabi, akan abin da littafi ya tattaro, mabahisihi, da abin da binciken littafin ya kunsa. Fasara, sai izamanto al'alaƙatu bayna tashayyu wa tasawuf ardun wa naqadun. Naqahtu maddatal kitabi, na tantance madda ta littafin, bil idafati, wajen jingina wani abu, wal hasbi, da gogewa, wal iktisari, da takaitawar abin, fi ma yattafiqu, a cikin abin da zai haɗu ma a maslahatul bahasi, tare da maslahar bincike. Atmamtu ta'arifa, na cika ta'arifi, bil a'lam. Idan na zo kan wani malami wanda ake buƙatar a san wasu in in yi bayanin to wane asalin al'alam shine babban dutsen da in ka shigo gari kowa yana iya ganin dutsen, ko kuwa? Shi yasa ai kaga Allah da ya tashi sai ya ce wa alamatin wa bin najmi hum ma al ihatati, tare da kewayewa, ala mawadi'i, akan guraren tarajumuhim, wato tarjamar su manyan malaman, fi aisaril masadir, a cikin mafi sauƙin tushen inda zai ciro tarjama. Shi yasa ɗaya daga cikin wato manya-manyan littattafai guda biyu, akwai littafin Tarihul Islam na al'imamu Zahabi wanda ya wallafa a cikin mujalladi 50 da wani abu. Sannan akwai kuma Albidaya wa Nihaya, wannan kai Siru a Alamin Nubala, shine yayi shi mujalladi shi kuma 20 da wani abu zuwa 30 da wani abu, wanda duk in kana neman tarjaman wani malami sai kaga Imamu Zahabi ya kawo. To kuma Imamu Zahabin nan fa da kake jin fa da Ibnu Kasir duka fa suna daga cikin ɗaliban Shekul Islam Ibn Taimiyya fa. To sai ka koma ka gani menene aqidar Shekul Islam Ibn Taimiyya dangane da ahli baitin Annabi. Da ko littafin shi Aqidatul Wasitiyya ka gani. Shin kana ganin zai yi in dai Ibnu Kasir ba ya fita daga sunna ba ne? Malamin sa Ibnu Taymiyya gashi nan cikin ha'iyyarsa yana faɗa ko lamiyarsa: ya sa'ili an manhaji wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu isma'a kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu. Sai ce hubbu sahabatu kumlihi li mazhabun amma wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Ya ce san sahabban Annabi gabaki ɗaya shine mazhabarsa, amma kuma son mutanen gidan Annabi ya ce da shi nake samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shine sai ya ce wa qad ahmaltu ta'arifa bil mashahiri wa ahli lugha, wato akwai lokutan da nakan yi watsi da wajen ta'arifi akan waɗanda suke shahararru ne da ma'abuta lugha. A dawunan ƙasa sai ce a halaltu kathiran, ko ahaltu kathiran fi ta'arifi bi ba'd al-a'lami ala sir a'lamin nubala. Na koma da yawa wajen waɗanda suke shahararru ne wajen sanin su a cikin siru a alamin nubala lizahabi wal a'lam lizzarkashi lihtiwa hashiyatil kitabaini alal kathir min al masadir, saboda tattarowan hashiyar wannan littafin akan littattafai guda biyu, alal kathirin min al masadir, akan da yawa daga cikin masadir allati tarjamat lil alami al madhkur, wacce za ta yi tarjama akan wani babban malami da aka ambatan maka. Wa unabbihu huna ala amrin ham, zan faɗaɗakar da kai akan wani babban al'amari a nan, wa huwa shine annahu la yalzamu, bai zama dole ba, bin kalimatul a'lam aw nubala aw ba'd al alfas. In ka ya ce manyan malamai ko a cikin Siru a Alamin Nubala ko, to bai zama dole ba dan kaji an ce wato babban malami wane allati yutliqu az-Zahabi, wanda al-Imam az-Zahabi yake itlaqi ya faɗa in ya zo tarjumar wani malami, sai ya ce ka qauli al-allama al-mufassir ila akhirih. La yalzamu min zalika at-tazkiyatu, bai lizamci cewa tsarkakewa ba ne, awul madahu ko bai wata adilu, ko nuna cewa ne Mutumin kirki ne lil mubtadi'atil mazkurin, daga yan bid'an da za a ambata. A'a, a babin amana ta ilimi, ko kai dan bid'a ne, in ka cancanci wani matsayi na ilimi, idan al-Imam Zahabi in ya zo sai ya faɗi matsayin, amana ta ilimi. Amma kuma in kana da alaka da wata bid'a kuma zai faɗuwa, zai faɗi bid'ar. Fa inna baqiyata kalamihim fihim, domin raguwar zancensu a cikin su, sawa'un fi hadal kitabi, a cikin wannan littafin da an fi gairi ko a wurin sa ne, min kutubihi, daga cikin littattafansa, fa innahu ya tawi, ya ƙunshi, alal isharati, akan nuni, ila bid'ihim wa dalalihim, akan bid'arsu da batarsu. Gayata ma ha huna hunaka annahu arada, ƙarshen abin da ke nan ko can yana nufin an yi arrifa, ya sanar, fi kitabihi, a cikin littafinsa, bil mashhurina, wayanda suka shahara, bi mazhabin, da wata mazhaba, au ta'alifin, ko rubuce-rubuce, au tariqatan, ko wata tariqa, au maqalatin, ko wani zance. Amma Ahlus sunnati wal jama'a fa innahum al a'lamun nubala. Asalin annubala shine mutanen da suke da masu kaifin hankali, bi haqqil maqsudina bi kitabihi asalatan, da haƙƙin dama waɗanda yake nufi a littafinsa su ne ainihin wato asali. Amma kaga na cikin matsalar da ake samu da wasu shine al-Imam Zahabi a cikin Siru a Alamin Nubala, dan an faɗi wani abu wanda ya tabbata ga ɗan bid'a na falala, baya nuna kuma cewa kamar yadda ya faɗa tsarkakewa wannan aka yi. To su kuma wasu rashin amanarsa ta ilimi ta sa cewa ko da ɗan bid'a ya cancanci wani abu wanda yake da shi na ilimi da ya kamata a faɗa, su kuma suna ganin bai kamata a ce an faɗa ba. An fahimta yi wannan kuma ya saba wa amana ta ilimi. Faɗa abin da yake da shi na ilimi, sannan faɗi kuma bid'ar da yake da shi, saboda kada a ruɗu da abin da yake da shi nawa na ilimi. Amma saboda yana da bid'a sannan ya cancanci wani matsayi na ilimi, kuma ka ce ƙarya ne a musanta abin, to wannan kuma ya saba ma abin da malamai na Allah suke kai, ba sa yin haka. To shine malam ya ce li suhulatul wuqufi, saboda saukin tsayawa, ala tarajumihim, akan tarjamar su. Istafattu, na fa'idantu, min ba'd dirasatil qa'ima, daga sashen dirasoshi wanda suka tsayu, alaman hajil muhaddisina, akan hanya ta malaman hadisi an naqdi, wanda suke ɗaukan magana su jinjina ta su ajiye ta, allati sadarat lahiqan, wacce ta ainihin wato faru tana mai riskarwa, wa tubi'at hadithan, aka kuma buga ta yanzu. Walam aqif alaiha, ban tsaya akan ta ba, ibana i'dad hadhihi risala, lokacin da nake hada wannan littafin. Wa qad ahaltu alaiha, na koma zuwa gare ta, fi ba'dil masail wal qadaya, a sashen wasu matsaloli da hukunce hukunci, iktisarin, saboda takaitawa, wa harban, da kuma gujewa, min al italati, saboda tsawaitawa. Wal yarji'a ilaiha man arada ziyada, wanda ke son ƙari ya koma, wata wasu a da faɗaɗa bincike, fil wuqufi, wajen tsayawa, alal haqqi, akan gaskiya, wal haqiqati bi adillatihi at-tafsiliyya, da haƙiƙanin yadda abu yake da dalilin sa daki daki. Tabatul kitab, na dabattul kitaba, na wato wasalce littafin, kullahu, gabaki ɗayansa, taqriban, ko kusa da haka, bil alamatin, da wasu alamomi, da tamdabit al ma'ani, saboda ma'anonin su ainihin wato tsaro, wayar tafi lubsu, sannan saboda rikici ya ɗauke. Nazamtu, na tsara, warattabtun nassa, na jera nassi, mislu, kwatankwacin, takhsisun rafida, keɓance 'yan shi'a, inda sardi a ƙawalihim wa nususihim bi hazihi da'ira. Da haka duk lokacin da kaga wannan mai kaman ƙwallon, to magana ce da ta keɓance 'yan shi'a. Wa taksisun nususul sufiyya bi hadha murabba, wannan shine huɗu ku an gane wa ko kwana ku. Wa dalika liyashula ala alqari, saboda yayi sauƙi akan mai karatu, mutaba'ata aqwali ayyin min alfariqain, bibiyar dukkan ɓangarorin guda biyu, wa in talat, koda ta yi tsawo, wa tamyizuha, da kuma bambance ta, wa ta'arrufu alaiha, da saninta, kama mayyastu aqwalahum, kama yadda na bambance zantukan su, bi hadhihi alamati, da wa'annan alamun, fil faharis aidan. Dama a kwanta yayi magana ko lam ufardik fil hashiyati, Amma a hashiya ban bambance inda al-ihatati al-mutakarrira, wajen kewayewa wanda maimaito, alal kutubi, akan littattafai, bainal masdari wal marji, tsakanin masdar da kuma marji'i. Fa abbartu anil kulli bil masdar, fa aqulu, sai in ce al masdar sabiq aw al masdar nafsuhu. Idan ya kawo magana, ya kawo reference a farko, ya ce a littafi na kaza, to yin abin da zai ta kawowa a wannan littafin ne, to sai ya ce maka al masdaru sabiq aw al masdar nafsuhu. Masdarin da na faɗa maka na farko na kawo nan ba, to shi wannan littafin shi kankin kansa ko shi ɗin da ya gabata. Sannan zakartu, na ambata ko fin risala, a cikin risala, ba'a da ahli sunnati, sashen ahli sunna, mimman talabbasa bi shay'in min al mukhalafati, wanda ya samu iltibasi, cakudawa ko da wani abu na sabawa, wa qad raja'a ila al-haqqi fi nihayati amrihi. Kuma zaka ga mutum a farko gashi Ahlus sunna ne, amma sai ya samu rudewa da cakuɗa abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Yace to amma wa qad raja'a ila al-haqqi, sai kaga ya koma zuwa ga gaskiya, fi nihayati amrihi, a ƙarshen al'amarinsa. Walakin hadha ar-ruju'a, sai dai wannan dawon, la yamna'u min at-tahdhiri, bai hana a yi gargaɗi da kashedi da dan kunne, min hadhihi al-mukhalafati, akan waɗannan sabawar da shi mutumin ya samu kansa, wal muhdathati, da ababan da suke faru, al-mansubati ilaihim, wadda aka jingina zuwa gare su, awul mazkura, ko aka ambata, fi kutubihim, a cikin littattafansu, likauniha, saboda kasancewar ta intasharat, ta yaɗu. Da haka wani malamin dole sai ka san cewa yana da mataki biyu na rayuwa. Mataki farko, ya shiga wata turka-turka, amma ƙarshen rayuwarsa ya yi mai ya fita daga ciki. To wani yana iya cin karo da turka-turkarsa ta farko, amma bai ci karo da fitarsa daga turwa ba wannan turka-turkar. To yana iya ɗauko turka-turkarsa ta farko yana kafa maka hujja da ita, sai ka ce mai eh, malam wani ya samu kansa cikin matsala kaza, amma ƙarshen rayuwarsa ya fita daga ciki. To in ka zo sai ka hanzara mutane cewa turka-turkar da ya shiga ta farko ga matsayinta a musulunci, ga hatsarinsa, sannan kuma ya fita daga cikinta ƙarshen rayuwarsa. To shine sai malam yake tumida alaiha, sannan ana dogara akan tafi na shirin biɗa, wajen yaɗa biɗa, wal munkarati, da ababan ki, wa mukhalafati, da sabawa, sabilil mu'minin, tafarkin mu'minai. Famin haula alladhina raja'u ila alhaqi, daga cikin waɗanda suka dawo zuwa ga gaskiyar nan shine Abu Nu'aym al-Asfahani wa Abu Hamid al-Ghazali rahimahumullahu ta'ala. Al-Imam al-Ghazali mai littafin Ihya'u Ulumuddin, an fahimta yi. To shine sai malam ya ce Abu Na'im al-Asfahani fakaha fini mailun, yana da karkata, zahirun, wanda yake bayyane, lil mutasawwifa, ga sufaye, an gane, lintishari, saboda yaɗin as-saqafati tasawuf, wato a wayewa ta sufanci, fi asarihi, a zamanin da yake, waqtilatihi bihim, da kuma cakuduwarsa da su. Walahu ba'd al-aqwali, sannan yana da sashen maganganu, allati min ajaliha, wacce saboda ita ne ma nasabahu rafidatu ilaihim. Yana da wasu sashen maganganu, saboda wannan ne ma 'yan shi ake ganin cewa shi kansa Abu Na'im al-Asfahani din nasu ne, ko Abu Nu'aym, ina fata an fahimta. Yana da wasu maganganu. To shine sai malam ya ce wala asimu, tsararre, huwa Allah subhanahu wa ta'ala, shine Allah subhanahu wa ta'ala, ko mai tsarewa shine Allah, domin al'asim ismul fa'il ne, an fahimta yi, kamar la asima al-yawma, amma wannan ma'anarsa ismu maf'ul ne, an fahimta yi. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم. To asim shine mai tsarewa. Lakinnahu, sai dai shi, nasara as-sunnata, ya taimaki sunna, shi Abu Na'im, bil musannafat al-kathira an-nafi'a, da littattafai da ya wallafa masu yawa. Wa kitabuhu, littafinsa shine Ma'rifatu Sahaba, an gane, aslun wa marji'un fi ma'rifati sahaba, Asali ne, makoma ne wajen sanin suwayi sahabban Annabi, sannan wasiyarihim da kuma tarihin su mai wasana'i alaihim da yabo a kansu, wa ibrazi da bayyanar da makanatihim al'aliya, matsayin su madaukakiya. Wa qad radda ala rafida, shi kansu yayi raddi akan yan shi'a fi gairi mawdi'in, ba waje ɗaya ba, min kutubihi, a littattafansa, bal khassahum bi ghairi kitabin, ka ya wal keɓince su ba ma littafi ɗaya ba wajen yi ma yan shi'a raddi, mislu kitabil imama war radd ala rafida wa fada'il al-khulafa'il arba wa ghairihim. Kaga wannan shi yake nuna maka cewa ko da 'yan shi'a sun jingina wasu maganganu zuwa gare shi sun ce nasu ne, to ƙarya suke yi. Abu Nu'aym al-Asfahani ba shi da alaƙa dawa, amma an samu sashen wasu maganganun da 'yan shi'a ke jinginawa suna ganin cewa nasu ne. Ina fata an fahimta. Wannan gashi ne ya ce tubi a kitab al-imama bi tahqiq al-shaykh al-doktor Ali al-Faqih bi maktabat al-ulum wal hikam, wa tubi ukhra bismi tathbit al-imama wa tartib al-khilafa. Wa amma kitab fada'il al-khulafa fa tubi an buga shi bi tahqiq Salih al-Aqil bi dar al-Bukhari bil Madina. Sannan Abu Hamid al-Ghazali faqad talabbasa bi kathirin min al-mukhalafati, ya samu kansa a farkon al'amari da cakuduwa da yawa daga cikin abubuwan da suke sabawa ne. Wa sabata ruju'uhu, dawowansa ya tabbata, ila mazhabi ahli hadisi, zuwa ga mazhaba ta malaman hadisi wa sunna, kama akhbara bidhalika athiqatu, kama yadda amintattun mutane suka ba da labari. Ya kula Sheikhul Islam bin Taymiyyah, Sheikhul Islam bin Taymiyyah yana faɗa cewa ta bayyana lahu, ya bayyana ga al-Imam al-Ghazali fi akhir umrihi, a ƙarshen rayuwarsa, anna tariqas sufiyya, hanyar da ya bata sufaye, la tuhassilu maqsudahu, ba za ta tabbatar masa da manufarsa da yake so ya cimma ba. Fa talaba al-huda, sai ya nemi shiriya, min tariqil asarin nabawiyya, ta hanyar wato asar na hadisan manzon Allah. Wa aka da sai ya fara yashtagilu bil Bukhari wa Muslim, da Bukhari ya shagaltu da Muslim. An gane? Saboda ai babban abin da ke sa dama duk lokacin da alaƙa da kafa hujja da sunnar Annabi take da ƙarfi, to gwargwadon hujjarka ko magana ake ta addini. Ai za ku ga ɗaya daga cikin matsalar da 'yan ɗariƙu suka samu, na ce muku yanzu akwai waɗanda na san suna karatun Ashifa, in kana bibiyar karatuttukansu, ko kun san cewa idan suka zo wajen aya ba sa fassara ta, janta kawai ake a wuce. Akwai 'yan ɗariƙu da suna karatun Ashifa yanzu, wallahi in suka zo kan aya ba sa fassara ta, sai dai a ja ayar kawai a wuce, shikenan. To wasu da muka yi karatu a gurinsu, sanda muka yi karatu a gurinsu, sai dai kai karatun fiƙihu da karatun luga kawai, ba maganan karatun hadisi, maganan tafsiri dama wannan ba ta taso ba. Ayar ma da ke cikin Ahalari, wallahu wa rasuluhu a hanyar duhu, in an zo sai a tsallake maka ita, sai a ce baka kai a fassara maka ita ba, sai ka san nahawu, sai ka san balaga, sai ka san mantiki. Sannan da nahawu da balagar da mantiki, shi kanshi nahawun an tsorata ka, an ce maka nahawu wani ilimin wayo ne, kana jin tsoron shi kansa nahawu. To haka za a tsallake. To sai ka ga a wancan ɓangaren, ka ga malami ya ɗauki shekaru yana karatu da yawa, amma ɗalibin da ya taso shekara 7, 8 yana karatu a wannan janibin, yayin da ya kafu, sanda za a zo ana tattaunawa a kawo hujja, to Ƙur'ani da hadisi ake kawo. To shi kuma sanda ake buƙatan ya kawo hujja, sai ka ga bai iya kawo mai hujja. To sai kai ta mamaki, to ina karatun nashi yake? Saboda in ana maganan a kawo hujja, sanda rikita rikitan addini ta taso, ba a buƙatar ka kawo wata ƙa'ida ta lugar Larabci ko maganan wani malamin fiqh, yanzu Allah ya ce, Annabi ya ce ake buƙata. Ina fata an fahimta. To shi yasa malamai suke cewa duk lokacin da wato riƙonka da sunna yayi ƙarfi, to ko bugawa ake da kai, hujjarka za ta zama tana da ƙarfi. Daga lokacin da kuma kai nisa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to hujjarka za ta yi rauni. Shi yasa zaka ga ko cikin malaman mazahibu ɗin nan, a dissan da matsala ta taso tsakanin Abu Hanifa da al-Imamu Maliku da al-Imamu Shafi, Gwargwadon yadda malami ya kafa hujja da sunnar Annabi, gwargwadon ƙarfin hujjarsa. Ina fata an fahimta. Shi yasa yanzu abinda mazhabar Malikiya ta tafi a kansa, cewa wai sadaki yana da ƙaranci a ƙasa, shine kada ya wuce rubu'u dinari ko? To yanzu kun san rubu'u dinari ya kusan kai 100,000 yanzu, yayin da dala take hawa, saboda ya kai kusan 90,000 da wani abu. Haka ne? To yanzu kenan idan aka zo masallacin nan, wata bazawara ta ɗan kwana biyu tana so ta yi aure, shi ma wanda yake so ya auren sai a hankali, sai ya gurgura ya je ya samo sadakinsa 50,000, sai aka zo masallacin nan. A yanzu a kuɗin mazhabar Malikiya ba za a ɗaura auren ba, saboda bai kai mai ba rubu'u dina. Dan Allah, a halin da ake ciki yanzu, za a sake buɗe ɓanna ƙofa ko ba za a buɗe mata? Eh, to 50,000 ɗin ma ka san da ya za ta samu? Eh, su wannan maganar duk ko Malam Abubakar Gumi fa, ku gane, Malam Abubakar Gumi ba faɗan gani kashenin mazhabar Malikiya ba ne na sara da gatari. Malam Abubakar Gumi yana da alaƙa da Malikiya ne kawai a kotu, amma a filin karantarwa da fatawa kuma mun yadda a wajen abin da ya shafi kotuna dole a ƙayyade mutane da wata mazhaba. Amma a babin karantarwa, in kana so ka gane haka, tafi Suratul Nahali, ƙarƙashin wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu mala Bakar Goma, ka je ka duba tafsirin Raddul Azhan, zaka ga ya tabbatar da cewa ana cin doki. Sanda aka yi wa malam magana aka ce ai ya saba mazhabar Malikiya, malam cewa to ya za a yi tun daga hadisi ya inganta. Saboda haka ku gane, Malam Bakar Gumi ba dan gane kashenin mazhaba ba ne na sara da gatari, tunda shi alƙali ne kuma alƙalin alƙalai ne, to yana da alaƙa da mazhabar Malikiya ne a kotu. Amma a babin karantarwa malam bai yi taƙayidin kansa ba da mazhabawa Malikiya kare, bai wannan taƙayidin ba. An fahimta yi? Saboda haka maganan sadaki ba shi da iyaka a sama, ba shi da iyaka ina a ƙasa. Ba ga Ummu Sulaim ba, mama Anas dan Maliku, ita musuluncin wani ma aka sa ya zama sadakin auren, kuma aka ce sadakin ta yafi na kowace mata tsada. Eh, saboda haka wannan maganan ku ajiye ta, wannan ita ce magana. To in ana maganan malaman fiqh, kamar yadda muka ba da misali a wani karatu, muka ce akwai abin da kai kankan an ce maka wani malamin fiqhun ya faɗa, ba za ka yadda da ba maganar shi ba. Ko muka ce akwai malamin fiqhun da ya riga Maliku ma zuwa, duk sun yadda Abu Hanifa yana gaba da shi. Amma a mazhabar Abu Hanifa ya halatta ana iya ɗaura mace aure ko babu wali. Yakka ta fita daga gida, sai dai ta dawo ta ce maka ai ta yi aure. Ka ce kamanya, ta ce wala ai kawai tun da dai ka riga ka san ba dole ba ne yin aure da wali, kawai da muka haɗu ne na ga wani yamun sai na nemo wani, kawai sai ya tsaya sai aka ɗaura auren. Mazhabar Abu Hanifa ce. Dan Allah, cikin kwaye zai da wannan mazhaba? To shi da aka ƙi yadda da tashi maganar, rena shi aka yi ko ba a yadda da ita ba ne? Saboda Annabi ya ce la nikaha illa bi wali, babu aure sai da wa. To nan gurin tunda Annabi ya faɗa, Abu Hanifa ya faɗa, dole a ɗauki maganar Annabi a ƙyalata Abu Hanifa, ba kuma rena shi aka yi ba, ko kuwa? In kuma ka ce an rena shi, na farko kai ma ba za ka yadda da mazhaba ba. In kuma an ce an rena shi, to kai kuma da aka ce Annabi ya ce ka ce a ajiye tashi, kai rena Annabi kai? Eh, to da haka mu muna yin Malikiya, amma ba ƴan yawa ba ƴan Malikiya ba ne na sara da gatari, ba mu ba ne. A'a, in abu da akwai dalili abi, in babu sai mu ce to magana ta ci karo da hadisi, yawa a ajiye ta, ɗauki maganan ma'aiki, shikenan kawai. Saboda haka maganan sadaki ya kai rubu'u dinari magana ce da ta ci karo da hadisan Annabi, ko ajiye ta. An gane? Yawa. Ko Bukhari da Muslim aka kawo nan, wata ta ce ta yadda a ɗaura mata aure, ku ɗaura auren, Fatiha, Allah ya sanya aure wani aureka, ko kuwa ka gani? To shine sai malam yake cewa kaga wa aka da yashtagilu bil Bukhari wa Muslim, sai ya shagaltu da Bukhari da Muslim, Wa mata fi asna'i zalika ala ahsani ahwalihi, sai ya mutu a tsakiyar wannan akan mafi kyawun halaye. Wa kana karihan, ya kasance yana kin ma waqa a abin da ya auku fi kutubihi, a cikin littattafansa, min nahwi hadal umuri, kwatankwacin wa'ina, amma an karahu nasu alaihi, abin da mutane suka yi masa inkari. Wannan ya zo cikin Sharhul Aqidatul Asfahaniya a shafi na 173. Wanzur al-aqta Abi Hamid al-Ghazali, wato kitab al-aqidatu salafiyya fi masiratiha at-tarikhiyya wa qudratiha ala muwajahati tahaddiyat li Muhammad al-Magarawi, nashr Dar al-Manar bi Riyadh suka buga. Sannan malam ya ce aliftu inayatal qurra'i, na sanyawa wato san kulawar masu karatu, masu karanci, ila ma yali, zuwa ga abin da zai zo. Istakhdamtu, na ya amfani, fi risalati, a cikin wannan risala, lafzar shi'a, lafazin shi'a, bi ma'anar rafida, da ma'anar rafida. Asali kalmomi ne guda biyu, shi'a da rafida. A wancan lokacin a farko, idan malamai suka ce ɗan shi'a shine wanda ya yi goyi bayan rigimar da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Mu'awiya, amma bai zagin Abubakar da Umar da Usman. Kuma yadda ya samu Sayyidina Ali yana fifita Abubakar da Umar da Usman akan kowa, ita ce aƙidarsa. To daga ba sai kuma akwai rafida, su kuma waɗanda suke zagin Abubakar da Umar da Usman ɗin, ko an gane? To wannan shine da ko jin kai wani ya ce maka ai ga wani ɗan shi'a ana karɓar ruwa ya sa, tambaye shi ana nufin ɗan shi'a ko rafidi. In ɗan shi'a ne, ba wai aƙidarsa irin wannan ta 'yan shi'a ba ta yanzu ba ita ba ce. Yawa rafida a wancan lokacin da sai malamai suke bambanta tsakanin arrafidi da ashi'i. Amma shi ne sai ya ce to nakan yi amfani da lafazin shi'a da ma'anar rafida, wa bil aksi, sannan nakan yi amfani da ma'anar rafida da ma'anar mai shi'a. Inna istikhdami lil alqabi, lalle yin amfani da ga laqabba allati yutliqu hal mubtadi'a, akan wanda yan bid'a suke faɗa, alaman yattabi'unahum, akan waɗanda suke bi, mislu al'a'imma inda rafida, ko kaman al'a'imma ba suna faɗa ba, al'isniya a shari'a a wajen yan shi'a, wa shekhi wal wali wal murid, da shehi da wali da muridi, ko kuwa inda sufiya, a wajen sufiya. Fa inna istikhdami, amfanina, li hadhihi al-alqabi, ga wa'annan alqubba din, huwa min babi tahdid al-mustalahat, yana babi ne na iyakance definition, ba shi ba ne ta'arifi. Walaysa min babil iqrari, ba wai babi ba ne na nima na tabbatar maka da wannan abu, wal muwafaqati, da kuma cewa wai na dace, na yadda da abin da suka faɗa, aw taskiyati, ko yabo, wal madahi was sana'i, ko kuma wato tsarkakewa ko yabo. Wa hadha la ya'ni at-ta'ana, wannan kuma baya nufin suki alaman suka alaman sabata fadluhu, akan wanda falalarsa ta tabbata, la siyama alal baiti, musamman Ahlul Baiti a immatul huda. Ai dama su shugabanni ne nawa na shari'a, radiyallahu anhum wa ghayrihum min ahli salah wal ibada, da wasansu daga cikin ahlul ibada. Yanzu waɗanda 'yan shi'a suka ɗauka tun daga kan Sayyidina Ali, al-imamu Hassan, al-imamu Husaini, Ali Zainal Abidina, Jafaru Sadiq, har zuwa ƙarshe, wa'annan mutanen kirki ne, ba su da alaƙa da wannan shirman da 'yan shi'a suke, alaƙa ta kusa ko ta nesa. An fahimta yi? Balma hasali wanda ya san addini ya san cewa abin da muka ruwaito a gurinmu na addini ya fi abin da 'yan shi'an suka ruwaito. Ai mun sha ƙalubalanta sai wani ya zo yana maganin cewa wai al'imamu Jafaru Sadiq Bukhari bai ruwaito daga gurin shi ba. Na ce a Bukhari ne bai ruwaito ba, a cikin Al'adabul Mufrad ya ruwaito, akwai hadisan shi. Sannan na ce idan rashin ruwaituwa daga wani shi ke nuna ba a san darajar shi ba, faɗa mana cikin Usulul Kafi ruwayan na Fatima guda nawa ce? Ku tambaye in shi'a. Na rantse maka da Allah, hadisi sama da 16,000 cikin Usulul Kafi, wallahi na Fatima ba ta da hadisi cikin hannu haka. Da shi ke nuna cewa in ba a ruwaito daga gurinka ba, baka da daraja.
To kaga abin da suke so su lizimta ma Ahlus sunna, su ma man lizimta musu ko? Kuma malamai sun yadda yawan riwaya ba shi ke nuna kafi kowa falala. Ai a gurin mu hadisan da Abu Huraira ya ruwaito ba su kai yawan hadisan da Abubakar Siddiq ya ruwaito ba. Amma tsakanin Abubakar Siddiq da Abu Huraira ya fi wani daraja? Kaga ba za ka haɗa ba ko? Yau to wannan shine abin da ya kamata a abin nan. To shine sai wannan kenan. Shi yasa za ka samu duk littattafanmu na taraju, duk wanda ya tashi zai yi tarjama tun daga kan Sayyidina Ali, al-Imamu Hassan, al-Imamu Husaini, Ali Zainal Abidina, Jafaru Sadiq da makamantan ire-irensu. Kun san hadisin siffar aikin hajjin Annabi tun daga fitowarsa daga Madina har ya gama komai, wanda ya ruwaito shi ɗaya daga cikin Ahlul Baiti ne cikin littafin al-Imamu Muslim, Sahih Muslim. Tun daga fitowar Annabi daga Madina har ya gama aikin haji. Maganan cewa wai Ahlus sunna ba sa karɓan addini daga Ahlul Baiti, wannan ƙarya 'yan Shi'a ne. Sai dai ku je ku yi ma wanda bai sani ba. Yauwa, saboda haka shi yasa zaka ga ai daga cikin ahlul baitin da muke karɓan addini a gurin su, Abdullahi dan Abbas ba yana ciki ba? To amma 'yan Shi'a ba, ai a gurin su Abdullahi dan Abbas ba Ahlul Baiti ba ne, bal ma hasali babansa ma Abbas din ba Ahlul Baiti ba ne. Mu muka ɗauka cewa Abbas Ahlul Baiti ne, naka sai ya zamanto idan ana lissafin Ahlul Baiti akwai Ali Abbas, haka ne, akwai Ali Aqilu, akwai Ali Jafar yayin Sayyidina Ali, babansa ɗaya, yana daga cikin Ahlul Baiti a gurinmu. To dukkan waɗannan fa muna karɓan addini daga wurinsu. Shi yasa Aqil, Muslim bin Aqil, kafin a kashe al-Imam Husaini a Karbala, shi ya fara tashi ya tura a matsayin ambasado ya fara zuwa Iraki. Sai da aka kashe Muslim bin Aqil sannan aka kashe al-Imam Husaini fa, saboda yana da alaka da gidan manzon Allah, shi ma Ahlul Baiti ne. To duka wa'annan fa Ahlus sunna na bi su karɓi addini a gurin su. Amma da yake dan shi a dan ƙungiya ne, in kana neman dan ƙungiya ka samu dan shi a to tsaya nan, ka zo ƙarshe. Sai suka takaita addini ga wasu mutane, suka ce kuma iya nan za a karɓa addini. To shine masifar da ahli sunna suke so su shigo mana da shi. In kana da ɗa ya tashi kawai ya karatu, in ka tafi idan matsayinsa ya kai ya hau kujerar ka ya hau ta fuskar karatu. Amma kun ga abin da sufaye suke yi, wannan bala'in ya fara shigo mana gidan sunna, sai ya ce wai wane ya gaji karatu. To waye bai gaji karatu ba? Eh, ɗin nan ba Annabi Adamu ba ne ubanmu? Kullukum min Adam wa Adamu dala ba mu gaji karatu daga Annabi Adamu ba? Da Allah madaukakin sarki ya ce allamal insana ma lam ya'lam, wani dan adam ne ya fara sanar da shi abin da bai sani ba? Ba Annabi Adamu ba? Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i. Kar wani ya zo ya maka dodoro da a ce wai ai dan malami ne ya gada. A wallahi nan duk mun gaji karatu daga Annabi Adamu. Allah ne ya ce wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna, shi ya fito da ku daga cikin cikin iyayenku, ba wanda ya zo duniya ya san wani abu. Duk wanda ka gan shi ya sani ko yayi. Ba magana ba ce ta an gada, magana ce ta kawai in ka tashi ka sani ka sani, in baka sani ba kawai baka sani ba. Da haka Allah ya ce wa Annabi wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. In kuma akwai wanda bai gaji karatu daga Annabi Adamu cikin ƴaƴan Annabi Adamu, a faɗa mana. Kai kana maganan an Annabi Adamu aka gada, eh? Da Annabi ya bar duniya, dan Allah dan Annabi ne ya kujera Annabi ko ɗalibin manzon Allah? To sai wannan masifa sai ta fara shigo sufaye. Sai kaga ku shekara da shekaru malami yana karantar da ku, a gefe kuma ya keɓe ɗansa, amma duk cikinku in ya bar duniya a matsayin ku na ɗalibai bai so kowa ya hau kujerarsa, ɗansa yake so ya yi ne ya hau kujerar. Da haka ran da babu shi, ko akwai waɗanda sun fi shi shekaru, sun fi shi kaza, sun fi shi kaza, kuna ji kuna kallo za a yi kinkin kinkin kin a kinkimo shi a zo a yi ne a ɗora. To wannan abin sai ya fara shigo ahli sunna, sai kowa yana ƙoƙarin sai ya kafa ɗansa akan kujerarsa, ko da ko yana da ɗaliban da ya karantar, wasu sun girmi ɗan, wasu sun haifi ɗan, suna kallo a gabansa zai ɗauko ɗan shi ya ɗora musu.
Da haka annabi yawa addini, wallahi da Abubakar bai hau kujerar manzan Allah ba. Da haka annabi yawa addini, da Umar bai hau kujerar manzan Allah ba. Da haka annabi yawa addini, da Usman bai hau kujerar manzan Allah ba. Da sai da na Ali bai zama shine nawa ba, na huɗu. Da dun farko kuma ai dama rigimar da yan Shi'a suke yi kenan. Duk sun ce wa'annan bai dace su hau ba, kanin annabi ya kamata yi ya hau. To kagan aka ɗauki fomular wa'annan mutanen, kowa in zai bar duniya sai dai nashi ya hau. To kaga sai a koma cewa to yan Shi'a su suke da gaskiya da suka ce ai kanin annabi shi ya cancanta yi ya hau. Wannan abin dole ahli sunna su ji tsoron Allah su gyara shi. An gane? Sannan ka zo ana rigima akan wani khalifan wani, ba wani magana wai wani, ka tsaya kawai kai karatu. Eh, yanzu Malam Jafar da Allah matsayin da ya hau ya bar duniya, kujeran wa ya gada? Ba Allah ba ne kawai ya ga dama ya kafa shi? Shi yasa cikin ɗalibai kowa ya tashi ya karatu ya aiki abin da zai. Kana zuwa mutu ana rigima akan wani shi zai zama khalifan wani. Wallahi in wannan ya riga ya aiki, in ba ku yi ba shikenan, shi ya riga ya tafi da kayansa. Ko kuwa? Ka gani? Yanzu Dr. Sani, Allah ya ƙara man lafiya, ai ya wakilci kujeran ne saboda ya cancanta ta fuskar karatu. Da ba Malam Jafar da aka ce ya hau kujeran, da Allah ya hau kujeran ne saboda shi dan Malam Jafar ne? Ka gani? Ka gani? Saboda haka ahli sunna dole sai sun ji tsoron Allah. In ba haka ba wallahi za a ci gaba da rusa addini ne da wannan abu. Wallahi kuma kuna kallon illar da aka yi ma addini ta irin wannan ɓangaren. Allah ya sa mu dace. To shine sai malam yake cewa amma ma warada fi kutubin rafida, amma abin da ya zo a littattafan yan Shi'a mansuban wanda aka jingina ila Ahlul Baiti, zuwa ga Ahlul Baiti, min kufuriyatin na kafirci wa shirkin da shirka, kaddi'a'il gaibi, kaman da awa cewa sun san gaibi. Kulaini babu ya buɗe cikin Usulul Kafi, babun annal a'imma ya alamuna mata ya mutuna, a'imma sun san yaushe za su mutu, sannan wa annahum la yamutuna, ba za su mutu ba sai sun ga dama ba. Yana nan cikin Usulul Kafi. Wa tasarrufi fil kauni, sannan cewa a'imma su suke sarrafa duniyan nan. Da haka sanda suke so su bautar da ku sai su nuna muku cewa a'imma su suke da ikon sarrafa duniya. Idan kuma suna so su zagi sahabban annabi sai su nuna muku suna da raunin da ai an ma takura su, an hana su yin komai. To da Allah wanda yake iya sarrafa duniya, to ya aka kuma ya bari aka takura mai, ya hana, ya kasa yin komai? Haka suke yi. A waddi'a sifatin, ko di'a'in wasu sufofi, wa af'alin, da wasu ayyuka, min sifatin lahi tabaraka wa ala wa af'alihi, aikin da Allah ke yi da sifar da Allah ke yi, sai a ce maka Ahlul Baiti na da shi. Duk wannan yana nan cikin littattafansu. Wanda suke bibiyan mu sun san turka-turkar da muke da su. An zo ana rigima, mun ce da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu cewa su wa'annan sun ce Salatul Fati in ka karanta ta so daidai yake da Ƙur'ani so 6,000. Sai ka ga wani matsiyacin ɗan Shi'a shi kuma yana cewa da ka ce ya Ali so ɗaya daidai yake da ka sauke Ƙur'ani so 18,000, kuma irin saukar Ƙur'anin da annabi. Lala waye ya fi haɗari? Waye ya fi kwaɓa? Eh? Wadaka mutane, ina faɗa ma mutane na ce ahli sunna sun san Shi'a na da haɗari a dunkule ne. Amma wallahi yanzu shekaran jiya ba na yi program ba, na ɗauko halin da ahli sunna suke ciki a Iran. Ga bidiyoyin nan na saka wasa'ik. Duk wata magana da wani zai zo ya faɗa muku wai maganan haɗuwa tsakanin ɗan Shi'a da ɗan sunna, wallahi sai dai kai ahli sunna a kusanto da kai zuwa ga Shi'a a shi'antar da kai. Kisan mummuki da ake ma ahli sunna a Iran, wahalar da suke sha bata gaza wahalar da musulmi suke sha a Falasɗinu ba. Mun ce a je a bincika a Tehran, babban birnin Iran, gaba ɗaya akwai wajen ibada na Yahudu da na Kiristoci, amma ba yadda ahli sunna su gina masallaci ba. Sannan haka duka manyan biranensu, kamar a ce irin su Kano, Legas da ina da ina, a ƙasar Tehran ba a Iran ba a yadda ahli sunna su gina masallaci ba. Eh, shi yasa na ce abin da mutane ba su gane ba, Iran mu'amala take da Amerika. Gara Saudiya, kowa ya sani ita tana mu'amala da ƙasashen Turai ne, ba mu'amala ta addini ba, mu'amala ta siyasar duniya. Kuma ita ta fito ta yadda cewa tana da mu'amala da su ɗin.
Amma Iran, munafukai a zahiri sai su nuna muku cewa suna faɗa da Amerika, amma ta ƙarƙashin ƙasa suna da wa? Suna da alaƙa da su. In kana so ka gane haka, da Amerika ta je ta rusa Iraki a hannun Saddam ta kashe shi, suwa tema handling ɗin Iraki? Ba Iran tema handling ɗin Iraki ba? Idan ba ta da alaƙa da su ta ƙarƙashin ƙasa, ya aka yi ta rusa Saddam kuma Iran ta karɓi Iraki a hannunsu? Ya kai haka? Yanzu ba ana rikici tsakanin Isra'ila da su Falasɗinawan ba? Ya aka Iran ta harba makami Pakistan, ya aka yi ba ta harba makami Isra'ila ba? Wannan Qasim Suleimani lokacin Trump da suka kai mai hari suka kashe shi, dala ba Iran ta fito ta yi ɓaɓatu ba, ta ce Amerika za ta ɗanɗana, za ta gane kuranta, za ta yi waye. Dala lokacin abin bai tafi haba a mansura ba. Kaji sun kai ma Amerika hari saboda ta kashe Qasim. Saboda haka wata rigima ce can tasu. A zahiri za su nuna muku cewa ba su da alaƙa da su, amma tawa ta ƙarƙashin ƙasa wallahi suna da alaƙa da su. To da haka za ka ga wasu ali gairin lahi fi shada'id wal hawa'iji, da roƙon wani Allah cikin tsanani da buƙata. Nan na zariyar nan da aka kashe su, dan Allah da za su mutu ba kiran Mahadi suke ba da ya Husaini? Eh, ina hukuncin wanda ya mutu yana kiran wannan Allah sanda zai mutu? Eh, wa tashkiki fil Qur'ani, da kawo mutanen shakka akan Qur'ani, bida'awan naqsi wat tahrifi wat tabdili. Anan mun karanta littafi kusan darasi 40 muka yi akan cewa in shi a kuma duk wanda yake so ya je koma bibi karatu, sai ka yadda cewa wannan Qur'anin in shi ana kallon sa da matsala. Shi yasa ka duba ka gani, mafi yawancin wanda suka yi ma littafin Allah hidima a da da yanzu zaka ga ba 'yan shi'a ba ne. Kuma ka duba ka gani yanzu Iran tana daga cikin ƙasar da take ma Qur'anin hidima kamar yadda Saudiya take. Ka duba ka gani wannan Qur'anin da ke hannunmu dan ina ake ce mai? Ba dan Madina ba? Ka duba ka gani duk shekara in aka je adadin mahaddacin da suka je, duk wanda zai fita ƙasa sai an bashi Qur'ani kyauta. Ko me? Ko umara sai an baka Qur'ani kyauta gashi nan. Ka gani? Wa ma ankaruhu, da abin da suka yi inkarin su min daruriyati din rabbil alamin, abin da ya zama dole a addini wanda bai kamata a Musa ba, dan shi a sai zai ya Musa sai ce ƙarya ne, ba ka abin yake ba. Yanzu dan Allah musulmi ya kamata yi musun cewa Abubakar da Umar mutanen kirki ne? Eh, to ko da zana saka muryar wani yana in ka ji in na tuttura mu wasu murya in suka saurara istirja'i suke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda su wasu ba su taɓa tsammanin za a iya samun mutumin da zai ce yana sallah ya furta kalmar shahada ba, amma yana iya furta wannan maganar akan abokan manzan Allah. Ɗan shi'a ya zo yana ce maka har yanzu Abubakar da Umar tsinannu ne, la'anannu ne. Kaga manzan Allah ya rayu da la'anannu a duniya, sannan har ya bar duniya Allah ya ƙi kuɓutar da shi da su, sai da ya bari aka zo aka raba mai la'anannu a jikin kabari. Eh, to kuma cikin irin wannan ne kai kana kariya ga mutuncin wayannan, wai kai ne baka da uzuri, kai ne baka da kariya. Wanda ya je ya jajibo wayannan ya ce a zo a haɗa kai da su, wai shi yake da uzuri, shi yake da kariya. Wannan wani irin zalunci ne. Na rantse da Allah, in dai musuluncin da Allah ya aiko annaba da shi zaka yi, billahi allazi la ilaha illa ba abin da zai haɗa ka da ɗan shi'a. Wallahi dan ban ga yadda za a yi ba kana kallon Abubakar da Umar a matsayin munafukai la'anannu ga su ga annabi, kai kuma in kalle ka da mutunci, wai har wata maslaha na rantse da Allah babu, ba wannan abu, wallahi babu. To shine yake ya yanzu shi wannan ya zama ma'auni. Shi yanzu in an taɓa shi alama ce ta munafunci, amma fa in an taɓa sahabban annabi ba alama ba ce ta munafunci. Saboda kawai ya je can ya dawo, to da ka soki abin da yake to alama ce ta munafunci, amma sukar abin da sahabbai suka yi ma addini gabaki ɗaya ba alama ba ce ta munafunci. Allah ya shiryar da mu. Kun gani, aw ma nasabuhu, ko abin da suka jingina shi ilaihim zuwa gare su min la'anin, na la'antar su, wa takfiris sahaba, da kafirta sahabbai, Wa ahli sunnati, da ahli sunna, wa sabbihim, da zagin su, wa tahridi, da kuma zigawa, al-istihlali dima'ihim, akan halatta jinin ahli sunna, wa aradihim, da mutuncinsu, wa amwalihim, da dukiyarsu, wa ghairi zalika min al-bida'i wad dalalati, da ɗaya daga cikin bid'o'i na bata, mimma sayati dhikruhu fil kitabi. To wannan da sannu ambatansa zai zo a littafi, zaka ji duka maganganun da suka yi akan sahabban Annabi. Fa innana Ahlus sunnati, mu Ahlus sunna, na ataqidu i'tiqadan jaziman, muna kudurta cewa anna zalika kullahu min al-kadhib wal iftira'i ala ahli al-baiti. Duk abin da yan Shi'a za su jingina, ƙarya suka yi ma Ahlul Baiti. Ahlul Baiti ba su da alaka da shi, al-atqiya, masu tsoron Allah, wa annahum minhu bara'un, cewa ba yan Shi'a ba Ahlul Baiti. Wa huwa min ikhtilaqi a'da'il umma, wannan yana daga cikin abin da makiya wannan al'umma suka kirkira, alladhina ikhtara'u madhhabar rafdi, wanda suka kirkiri wannan mazhaba ta rafidanci, albagid, wanda yake abin ki. Inna kullama warada fi kutubir rafida was sufiyya, duk abin da ya zo a littattafan rafida da sufaye, ala lisani bugdis ba'd sahaba, akan harshen sahabbai, wa salihina, da salihai, min tabi'ina, daga cikin tabi'ai, wa ghairihim, da wasunsu, mimman hum min ahli sunnati wal jama'a, wa'inda suke su ne ahli sunnati wal jama'a, min al mukhalafati li shar'i sahihi, wanda ya saba man shari'a ingantacce, fa huwa aidan min al kadhib wal iftira'i alaihim. To wannan yana daga cikin abin da wato aka kirkira na ƙarya. In kaga wata magana wacce za a jingina ga wasu sahabbai ko tabi'ai da wasu su waɗanda suke suna cikin Ahlus sunna, wanda ya saba ma shari'a a littattafansu, to ka tabbatar da cewa waɗannan mutanen kirkin su ma ƙarya aka yi musu. Ja'a dhikrul Mahdi al-Muntadar kathiran fi hadhihi risala, ambatan al-Imam al-Mahdi al-Muntadar, wanda ake jira, ya zo fi turasa shi a littattafan yan Shi'a, wasufi, da littattafan sufaye, bi itibar annahu al-imam sani ashara, lura da cewa shine imami na 12 inda rafida, a wajen yan Shi'a, wa man wafaqahum min as-sufiyya, da wanda ya dace da su daga cikin sufaye. Wa mimma yajibu tanabbuhu lahu daruratu tafriqi, daga cikin abin da ya zama dole a bambance shine dole a bambance bainan mahadihim al-maz'um al-mujrim as-saffa, tsakanin mahadin yan Shi'a wanda aka faɗa mujrimi, wanda zubar da jinin mutane ne. Ko kun san akwai shi'o'in da aka yi su tunan nasa mahadin ma ya bayyana? Wai baka sani ba? Ai dalilin da yasa wannan Malam Ali Sabo ne ya rubuta wani ƙaramin littafi, Al-Mahdi wa Asharat Sa. An yi lokacin da ana zaune kawai a cikin a Makka fa, wala kawai wani mutum ya shigo da mutane a bayansa, kana zaune kawai sai a zo a kwantar da kai, sai a yanka ka, sai me ya faru? Sai a ce ba wai mahadi ne ya bayyana. Shikenan kawai mutane su ga ana kama su a yanka ba dalili. Kawai kana zaune baka ci ko ba, baka sha kowa, sai ga an kama wani i an kwantar da shi, an yanka shi. Me ya faru? Sai a ce mai wai ai mahadi ne ya bayyana. Saboda shi mahadi in ya bayyana kashe mutane zai ta yi. To shine fa mutane suka zo suka fara zage-zage. Wani ma in zai ɗibo zagi ana kai kai yana ina ai wallahi ko jikan waye sai ya zagaye ha kawai bici. To shine yasa ya zo ya rubuta wannan ɗan ƙaramin littafin, ya yi bayani akan al-Mahdi wa asharat sa'a. To akwai shi'o'in da mahadinsu ya bayyana, tunda ai shi'ar ba wannan bace kadai imamiyya, imamiyar mai imamai 12, mun faɗa muku ita kanta ta kasu gida 19 zuwa 20. Shi'a ce yadda kaga wannan tsarin ta tana da imami 12 ko, to akwai shi'a masu imamai 12 biyu wacce ita kanta ta kasu gida 19 zuwa 20. Saboda haka akwai shi'o'in da tunan mahadinsu ya bayyana. To shi wannan na 12n kama sai a ci kamar yadda zai zo, wa bainal mahadil haqqi, tsakanin mahadi na gaskiya, alladhi akbara annabi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, annahu sayadharu fi akhir zamani, cewa da sannu zai bayyana a ƙarshen zamani, qubayla khuruji dajjali, gabanin fitowar Dajjal, wa nuzul Isa alaihi salam, da kuma saukar Annabi Isa, ka alamatin min alamati sa'atil kubra. To shi wannan mahadin idan ya bayyana kaman alama shi daga cikin alamomin tashin alkiyama manya, liyamla al'arda, dan ya cika ƙasa, adlan, da adalci, ba'ada an muli jawran wa zulman, bayan an cika ta dawa da zalunci. Wasmuhu, Amma sunan mahadin ahli sunna wanda suka yi imani da shi zai zo, yutabiq usman nabi, to sunansa zai dace da sunan manzon Allah. Wasma abihi, sannan sunansa zai dace da sunan wa? Baban annabi. Mun san cewa Muhammad shine bin Abdullahi ko? Wa min waladil Hasan, kuma mahadin ahli sunna zai zo ne daga zuriyar al-Imam Hasan alal mushu, wa laysa min waladil Husaini, ba zai zo daga zuriyar baba, ba zai zo daga zuriyar a ɗauke Qur'anin gaske wanda sai da na Ali ya rubuta. Da na takura wa 'yan Shi'a sai suka ce a'a, mai fassara ne, fassarar da annabi ya Qur'ani ne ɗauki ya danna ya ruga da gudu ya shige kogo a ciki, ya ban mana gundarin Qur'anin. Yanzu wannan gundarin Qur'anin ba wanda ya san haƙiƙanin fassararsa. Fassarar da annabi ya Qur'ani ya keɓance sai da na Ali shi kaɗai ya faɗa mai. To wannan mai fassara fa mahadi ya gudu da shi cikin kogo. Haka suka wannan magana tana nan harfan da harafi. Yan shi'an da muka buga da su da na takure su, wala sai da suka ce mai fassara ya gudu da shi. Saboda haka duk yanzu nan an ban mu a ɗif. Shekara 23 da annabi ya yi a Makka, 13 go a Madina, a Makka 13, a Madina 10, to duk wannan shekarun ta tafi a banza. Mahadi ya yi mamaya ya ɗauki ƙur'anin gaske, mai fassara ya danna da shi cikin kogo. Kuma wanda suke bibiyan mu har kogon sai da na nuna, na ce ga kogon nan inda aka ce mahadi yana ciki, ya fi shekara 1000 a ciki, yana nan. Saboda haka suna nan suna jiran ya fito. Wannan shine. Amma ma yazumuhu ahlul batil min kaunihi, amma abin da ma'abuta banna suke faɗa kasancewar mahadi dakala sirdab abihi, ya shiga kogon babansa, fi baldatin, a wani gari, Samarra bil Iraqi, qabla akthar min alfi wa mi'ati ama, sama da shekara 1200, wa ma zala hayyan ila hadhihi sa'a, kuma wannan mahadin bai gushe ba, har yanzu yana nan. Wa annahu min waladil Husaini, yana cikin ƴaƴan Husaini. Wa anna ismahu Muhammad bin Hasan al-Askari. Wa tatalakhasu wadha'ifuhu, summarizing din aikin da zai yi fi qatli, idan mahadi ya dawo na 'yan Shi'a zai yi shine qatli ahli sunnati wal jama'a wal arab, zai kashe ahli sunna wal jama'a da kuma Larabawa. Dan wallahi a kuɗin riwayar da ta zo sun ce mahadi in ya zo ya fara kisan mutane, sai sun ce wannan mutumin kai kamar bai da alaka da gidan saboda rashin imanin da tausayin yayi yawa. Wa takhribi diyarihim, zai rushe gidajen mutane. Wa nafshi quburi khiyaril umma, zai taso da kabarin manyan al'umman nan sai ya tono su daga cikin kabari, ka Abubakar na Siddiq wal Faruq, Umar bin Khattab. Za a taso da Abubakar a dawo da shi duniya, wa Ummul mu'minina Aisha wa ghairihim radiyallahu anhum jami'an. Da wasu wa'annan yanzu ko wa'annan na Zare ba ku ji Zakzaki yana faɗa cewa wai akwai wata aƙida raja'a ba? Ai ya ce har wa'annan da aka suka mutu a Zaria za su dawo. Dala bai faɗa ba? Ya faɗa, ya ce za su dawo. To a lokacin da za a yi wani ɗan ƙaramin tashin kiyama kafin a yi wancan babban, shine raja'a. To a lokacin in mahadi ya dawo, sai an tayar da Abubakar da Umar da Usman da suna na Aisha, an musu haddi, sannan kafin a sake komawa gaban Allah. Wa tarwi'i ahlil imani, da tsoratar da ma'abuta imani. Wa ghairi zalika min fasadil azimi, da wannan cikin banna mai girma da wannan mahadin daga cikin aikin da zai in ya zo sai ya rusa Ka'aba, zai zo da sabon Qur'ani, wancan wanda ya gudu da shi ya shige kogo, to zai dawo da shi. Duk wannan yana cikin abin da suka ce mahadin zai yi. To shine sai malam ya ce fa aina hadal mujrimul irhabi saffa, ta yaya zaka hada wannan mujrimin mahadin wanda zai zubar da jinin mutane, dan ta'adda, min mahadil adli war rahmati wal islam, akan mahadin Ahlus sunna wanda yake zai zo da adalci da rahama da gyara? Dan Allah ya za su zama ɗaya? Kaga ba za su zama ɗaya ba ko? To wannan duk yana daga cikin abin da littafi ya kunsa. Shi yasa aqidu da yawa za su doku kafin mu gama littafin nan, a hankali a hankali da izinin Allah subhanahu wata'ala. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da nake so in ja hankalin mutane a kansa shine, saboda yanayi na lokaci, lokaci ya da abu ne guda ɗaya. ‘Yan uwa, mun riga mun sani cewa a yanzu ana fama da yanayi na tsadar rayuwa, kamar yadda ake ta koke-koke a yanzu. An gane? So shi lamari na rayuwa ga musulmi dama ya saba da ɓangarori guda biyu.
Na daga ciki dama dole kai imani da ƙaddara khairihi wa sharrihi. Akwai wani abu da muke so mu guje wa mutane, kuma a babin amana wallahi za mu faɗa, kuma sanda duk mutane suka ƙi yadda ba su yadda ba, to su jira. Wala ba ma fatar mutane su dinga tuna maganan mu a lokacin da tuna ta ba zai musu amfani ba. Ba ma fatar haka. Maganar abin da ya shafi wato tsadar rayuwa, kar mu ɗauka cewa arewacin Najeriya ne kaɗai ake fama da tsadar rayuwa. Yadda arewa a nan kuke gani ake fama da matsalar rayuwa, a kudancin ma ana fama da matsalar tsadar rayuwa. Yanzu kafin in taho nan na ga bidiyon wasu mata guda biyu a kudancin Najeriya, ina ganin kamar jihar Anambra ne ma. Ɗaya saboda yanayi na rayuwa, ‘ya'yanta guda takwas, ta ɗauki biyu ta je za ta siyar, don in ta siyar da wannan kuɗin da za ta siyar da guda biyu ta zo ta su babin guda shidan, ya za a ta riƙe su? Ka kusan bala'in da zai sa uwa ta ɗauki ɗanta ta ce ta je za ta siyar da shi a bata kuɗi. Ka kusan ko bala'i ya yi ya yi bala'i. To akwai maƙociyarta, ita ko da aka zama duk 'ya'yan nata ta sai da su saboda yanayi na tsadar rayuwa da ake ciki. To wannan yana ciki. Sannan wanda suke bibiyar shafukanmu, kun ga rahoton da muka ɗora na wata mata kwanan nan a jihar Zamfara, wanda tana da 'ya'ya guda shida, ga mijinta yana fama da tarin TB, bai da lafiya. In ka kalli yaran gabaki ɗaya, ba maganan wai makaranta ake ba, makarantar ta boko ko islamiyya, inda ma suke zaune kango ne, kangon ma aro aka ba su. Saboda haka in ruwa ya zo, rabi su samu inda za su raɓe, rabi ruwan ya ƙare a kansu. Sai fa idan sun je sun tattaro kashin mutane da kashin dabbobi sun haɗa da ledodi sun ƙona, sun mayar da shi taki, in an zo an siya ₦1,000 ko 800, da wannan abin ne suke samu. Dankali wannan, to ganyen dankalin shi suke siyowa su tafasa shi haka, wani lokaci a sa gishiri in ya samu, ko magi, ko a hada da wake. Wani lokaci in bai samu ba, ganyen ɗanyen idan in sun sha haka suke ci saboda yanayi na rayuwa. Amma abin da zai baka mamaki, matar lokacin da 'yan jarida suka ci suna fira da ita, duk abin da ta faɗa za ta ce alhamdulillahi, ta yadda da cewa yanayi ne na jarrabawa ya zo musu haka, kuma suka ɗauki abin a matsayin ƙaddara. Yanzu ba yaran ma ba su da lafiya, uban bai da lafiya, da sana'ar fata yake, ya riga ya samu jarraba, aka zo aka samu irin wannan. To ire-iren waɗannan suna nan. Shi yasa na faɗa muku na ce musulmin imaninsa da ƙaddara ya sa akwai abubuwan da da'in sun faru sai dai mu ji labari. Da a nan yankin ba za ka taɓa jin an ce maka ga wani saboda wata matsala ta rayuwa ba ya ji ya rataye kansa, sai dai ka ji labari a can wani guri ya faru, amma ba a nan wa ba. Amma daga baya abin ya fara shigo mana kaɗan kaɗan. To duk wanda ya ce muku ba a fama da matsalar rayuwa a kudancin Najeriya, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai faɗa muku gaskiya ba, ba gaskiya ba ne. Yadda ake fama da matsala a nan, aina daga cikin rigiman mu da su, ganin suke yi ma tarin mutanen da ake da shi a arewa, idan ba gwamnati ba ce take ɗaukar kuɗi ta ba mutane, ta za a ce matashi ya taso ya gina gida, ya aure, ya auri mata huɗu, ya zama yana ganin suke yi kawai su suna can ana ba su labari daga can cewa kuɗi duk ake ba 'yan arewa, shi yasa suke irin wannan rayuwa ana. An fahimta ai? To wannan kenan. Nasihar da zan yi ta shafi ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko zuwa ga shugabanni. Sannan da aka ce an shiga yanayi na rayuwa irin wannan, to dan Allah shugabanni su yana comparing da wasu ƙasashe wajen ba da misali. Mutum inda yake rayuwa nan ya sani. In an samu matsala, faɗa masa kalmomi masu kyau, faɗa masa abin da zai yi na alkawari wanda za a cika. Wannan shine. Yanzu kun ga kwanan nan, ai daga cikin misalan da wasu ke bayarwa, litan man fetur a Kamaru da aka ɗaga farashin yanzu a kuɗin Najeriya, litan man fetur ɗaya kai wajen 1,600.
To amma duk da haka, mu dama a nan arewacin Najeriya mutane ba su saba ba, ba wanda ya dogara cewa gwamnati ta ciyar da shi. Kowa idan gari ya waye yana da harkar da zai tafi. To wannan matsalar ta insecurity, 90% na harkokinmu na rayuwa ta taɓa shi. Ya taɓa kasuwanci, ya taɓa me, komai ya taɓa. To lokacin da su ba su da irin wannan matsalar na rigima da tashin hankali, mu kuma nan akwai matsalar da ta zo ta taɓa irin waɗannan matsalolin. To ba ka ɗauko abin da ke can da abin da ke nan kai comparing ɗinsa. Ko ka ce a'a, ai a Saudiya ma ana siyan litan man fetur kaza, to sai ka lissafa ka gani irin rayuwar da ake hatta ta hanyar albashi da hanyar samun kuɗin. Don Allah, ita ce irin rayuwar da ake a Najeriya? So yana da kyau shugabanninmu wanda aka wakilta wajen su dinga wa mutane magana, don Allah idan irin wannan abin ya taso su dinga faɗa wa mutane abin da zai yiwu. Sannan faɗa wa mutane magana mai kyau, ƙulu linnasi husna, shine abin da ya kamata. Amma ba wai mutane na cikin bala'i ba ka nuna musu, to ai ku kuna cikin bala'i, ai kuma na kuma da sauƙi, ku kalli kaza. Mutane ina ruwansu da sai kai san da kake cikin masifa ba naka bala'in ka sani ba. Eh, sana abu na biyu, wannan nasiha ne zuwa ga mutane, shine yanzu yau wanda ya waye gari yadda ya ga yanayin zanga-zanga yadda ta soma a jihar Niger da sunan tsadar rayuwa. To irin wannan zanga-zangar, na ji akwai ko ƙungiyar ɗalibai ce ta Najeriya ta ba da ko daga nan zuwa yaushe ne. Abin da muke ji wa mutane tsoro, kada a zo a yi sakacin da za a faɗa halin da sai an kwammace gara yanzu da halin da za a shiga da sunan zanga-zanga. Saboda wallahi muna jin tsoron, kun ga duk yadda mutane suke gani a haka, to mutanen gari su guji faɗa ma abin da za a je a shiga rigima da hayaniya. Saboda yanzu ku duba ku gani, ba kwanan nan kafin wannan lokacin ba aka ce gwamnatin tarayya ta cire kuɗaɗe na tallafi ta bayar don a siyo abinci a rage wa mutane raɗaɗi a jihohi? Da Allah, ai na san in na ce watakila duk wanda ma ke zaune a masallacin nan shi labarin ma jin kan da tausayin bai ma ji ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To ku gane, ba ta taku suke yi ba, ta kujerunsu da mukamansu suke yi. Idan aka fito irin wannan zanga-zangar da za ta ɓarke ƙasa, wacce tun da za a fito da ita ne da sunan yunwa da matsalar rayuwa da mutane, akwai waɗanda su kuma a daidai wannan lokacin dukiyar wasu ce take ba su sha'awa. Da an fito daga nan sai kaga an yi kabara an dumfari shagunan mutane, a haura gidan wani, a kwashe mai kaya, a kwashe abinci, a kwashe kuɗi. Daga nan zai bayi zuwa ga ita kuma gwamnati ba za ta zira wa abin ido ba. Yanzu dole za ta sako jami'an tsaro ko da ƙarfin bala'i, dole a mai da mutanen gida. To garin mai da mutane gidan tana iwa sai an kashe wasu waɗanda kuma ba su ji ba, ba su gani ba. Garin mai da mutane gida, in an danna su da ƙarfin bala'i, ana iya sa doka. To yanzu a hakan da ake fita ma a fafutuku, ya rayuwar ta ƙare? Ballantana an ji an janyo abin da an ce to kuwa ma ya zauna gida yanzu. Dan Allah ya za a yi? Sannan ku duba ku gani ƙasar Sudan, lokacin da Albashir yake kai, ana zaune kai kan kuɗin biredi, aka zo aka hau zanga-zanga. Daga wannan zanga-zangan tun da aka yi ta, aka zo aka hambare shi. Ku duba ku gani, Sudan ta ƙara zauna lafiya? Na rantse muku da Allah, na san duk ɗan Sudan yana nadamar halin da ya samu kansa a yanzu da yadda Sudan take kafin a yi zanga-zanga a sauke Albashir. Saboda haka ba za mu taɓa goyon bayan zaluncin da shugabanni za su yi ba. Amma ku mutanen gari, jama'ar gari, ku gane cewa fa asali da yawa daga cikin mutanen nan ba ta taku suke ba, ta kansu suke. To duk abin da zai bayu su kare kujerun da suke, ko da jinin mutane zai tafi, kujerunsu zai tsaya, wallahi sai dai ya tafi, amma sai kujerunsu ta tsaya. To kada a je a yi abin da za a yi a ƙara shiga matsalar da tafi wacce ake ciki, sannan kuma ba za a iya mayar da abin da ya wuce a baya ba. Da haka muna sanar da mutane hazari hazari, Musamman waɗanda ba sa kallon aƙibar abu, su ne matasa a cikin ƙasa. Saboda haka mutane, duk wani wanda yake zai iya faɗa a ji, to wannan abin mu hango shi tun kafin ya faru, kada Allah ya sa ya faru. Halin da ake ciki dai an riga an samu kai ko, to mu koma zuwa ga Allah ta hanyar a ci gaba da addu'a, a ɗauki matakin da za a ɗauka, Allah ya kawo mana sauƙi. Amma kada mutane su ba da gudunmawa a je a faɗa yanayin da ya fi kuma yanayin da ake ciki. Yanzu ku duba, daga sunan zanga-zanga ne fa Sudan, yanzu Khartoum ta riga ta zama kango gaba ɗaya, ta zama aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha. Yanzu jami'a Ifriqiya, ba wai girman jami'ar ba, gona kaɗai tana da gonar da hekta ya fi hekta 5,000. Wanda suka san harkar noma, a ce maka hekta 1,000, ka san babban guri ne ko? To tana da gonar da ya fi girman hekta 5,000 wanda ake noma daga gonar don a ciyar da ɗalibai. Irin waɗannan makarantun a Sudan suna da yawa. Yanzu yau ba makarantun, ba ɗaliban, ba garin gaba ɗaya, kowa ya watsi yanzu. Kuma daga zanga-zangan nan aka fara. Wala wannan shine abin da muke ji wa mutane tsoro, kada a fada. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu daga fadawa fitina. Allah kuma ya nuna mana ƙarshen waɗannan matsalolin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu samu sauƙin waɗannan lamura ɗin. Wa bihadhal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.